Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Lallai wannan al'amari naku da rikitarwa, amma ka binciki wace ce ita kafin ka aure ta? Dan shi rayuwar soyayya akwai matsala, masoya a koyaushe suna ɓoye aibinsu ga junansu. Sai an yi aure an zauna tare halayyar kowa za ta fara bayyana, mai kyau ne ko mara kyau. A gaskiya na bincika amma ba sosai ba, mutum ɗaya na tambaya ya ce min shi dai abin da ya sani game da ita shagwababbiya ce. Daga nan bai ƙara ce min komai a kanta ba. Ni ma kuma ban kuma tambayar wani ba. Kuma kalmar shagwaba da ya faɗa ban ɗauke shi a komai ba, na share zancen ya wuce. Kana ji abokina, ko ka yadda ko kada ka yadda, rabuwa da Aisha dole ne, don na fuskanci baka san me kake yi ba. Rai ba abin wasa ba ne, duk macen da ta yi yunƙurin kashe ka, Allah ya tsare ka, to rabuwa da ita ya fi alheri. Mu muna son ka idan kai baka son kanka. Wallahi sai na faɗa wasu Umma da Abba duk abin da yake wakana tsakaninku. Kaga idan ni ban isa in tilasta ka sake ta ba, su sun isa ai. Wace ce Aisha? Ai ko ita ce autar mata, ya kamata ka rabu da ita. Wata banza irin ta, ba dan rabo da kaddara ba ma matar auren ka bace ba ita. Dan Allah ka yi haƙuri, sirri ne tsakanin mu, kar ka faɗa musu. Ni just kawai ka bani shawarar da zan bi mu samu daidaito a zaman mu. Na farantse ba zan ciyar da miskinai 10 ba. Maganar nan sai iya je gaban Umma. Zan baka abin ciyarwar, rantsuwar ka ya warware. Ai ba ce maka na yi ban da ƙarfin ciyarwar ba, rantsuwar ta wuce ba ta warwarewa ba. Amma ka san Allah yana fushi da saki. Na san da haka, amma wani lokacin saki yana zama dole domin maslaha. Saki a kanka dole ne saboda hanya ce ta tsiratar da rayuwarka. A wasu lokuta idan aka yi saki yana kawo gyara. Misali idan mace ke musguna wa miji za ta ga sakamakonta. Haka idan miji ke zaluntar matarsa shi ma zai ga sakamakonta. Ni ba don komai nake so ka sake ta ba, za ta gane kuranta. Hatta iyayenta sai sun gane kuranta. Kai dai ka ci gaba da addu'a, Allah yi maka zaɓin mace ta gari. Amma rabuwa da Aisha fardin aini ne a kanka, ba kifaya ba. Anya zan yi aure, me zai hana ka yin aure? Aisha kishi ne da ita mai tsanani. Dan da kunne na ji tana cewa idan muna tare ban isa in ƙara aure ba. Haka idan mun rabu ko na yi aure sai ta kashe ni, ta kashe matar da na aura sannan ta kashe kanta. Amma abokina ka bani. Wannan barazanar da mata suka saba faɗa akan kishi zai ɗaga maka hankali. Barazana ne iya baki, matsoracin namiji ne. Idan ya ji haka sai ya janye ƙudurinsa. Salon da mata suka koyo kenan in suna son hana aure, su dinga barazana da hakan. Tuni na samo bakin zaren nasu. Waƙa ce kawai suke rerawa, duk matar da take rera waƙar nan cewa idan ka ƙara aure za su yi kisa, bisu da amshi kamar ka ƙara aure an yi an gama. Riƙe maganganun Aisha kamar tatsuniya, abinda ba shi da tabbas kenan. Ƙarya take yi, idan kana da ra'ayin mata huɗu to za ka je su a jere. Tana raye kuma bata isa ta hana ba, kuma barazanarta ba za su yi tasiri ba. Kaga hira da ni da kai ko kwana za mu yi ba ƙarewa zai yi ba. Tashi mu tafi gurin su Umma. Ba musu ya miƙe suka nufi gidansu. Suna tafiya a mota ne Usama ya ce hira ya ɗauke min hankali, ban tambaye ka madam ba. Ina ta shiga? Amma ta ka san Allah abokina ya watan Salma ta ɗaya a gidansu. Subhanallah, me ya faru? Kai dai lamarin mata sai a salo, duk yadda ka kai da haƙurin su sai sun tura ka bango. To ka ce dukkanin gidan aure da matsala. A tunanina gidan Usama ne kaɗai ke fuskantar matsalar gidan aure. Kai kanka ne dai kawai ka sani, amma gidajenmu na aure na yanzu sai gyaran Allah. Mata su ce mazan nan, mu ma mazan mu ce matan nan. Allah ne kaɗai zai gyara. Haka ne abokina, ka san shi aure ibada ne, kuma ibada mai kima da daraja, sai isa shaitan ya kafa kahon zuƙarsa a gidajen aure ake ta samun matsala. Ba karanta wata kissa ba, shaiɗan da makarrabansa suna tare, yana tuntuɓar kowa aikin da ya aikata. Wannan ya ce nasa wane ya yi kisa, wancan ya ce nasa wance da wane sun yi zina, kai kowannensu yana faɗan manyan alkaba'irarsa. Allah ya kyauta, gaskiya dole a samu rashin jituwa a gidajen aure. A gaskiya shaiɗan babban makiyinmu ne, Allah ka tsare mu da sharrin la'ananne. Ina baka labarin yadda muka yi da madam. Kwana 3 take jerawa fita anguwa, kuma sai ƙarfe 9 ko 10 take dawowa. Tun safe in ta fita na yi faɗa na yi nasiha.
Ta ƙiji. Na ce idan ta kuma, matakin da zan ɗauka ba zai mata daɗi ba. Wallahi abokina, sai da ta yi. The next day antinta ta haihu, kanwar mamanta kenan. Na ce ba inda za ta, na fita. Na dawo gidan ban ganta ba. Sai dare, ina kika je suna? Na ce da izinin wa? Ta ce min da izinin mahaifiyarta. Na ce zama na take ko na mahaifiyarta? Sai ta ce min mahaifiyarta ta ce min dole sai na zo sunan, domin wannan ita ma tamkar uwa ce gare ni, sai in bijire mata. Na ce mata ina ko ba zai yiwu ki bijire mata ba, sai dai ki bijire wa miji, tunda mahaifiyarki ta fi ni iko a kanki. Ki tafi gidanku kina mata biyayya. A daren na kore ta. A take na kira abbanta na shaida masa, saboda ya ce na yayi daidai. Ya ce mata mata sai a hankali. Ga mahaifiyarta dai an girma, amma wani lokacin idan ta yi min wani abin takaici, yar shekara 15 da aka kai gidan miji, albarka. Ka bar ta ta hori kafin ta koma. Ko ni nan ba zan tambaye ta me ya kawo ta gida ba. Zan zura ido, duk ranar da suka furta da bakin su zan fasa amsa daidai da su. Mahaifinta gaskiya dattijan kirki ne, baya taɓa goyon bayan 'ya'yansa. Ka san Allah, 'ya'yansa to su ne da gaskiya, a gaban idonsu ba zai ba su gaskiya ba, sai ma dai ya ƙure su. Akwai time da muka taɓa samun misunderstanding da madam, kuma har ga Allah ni ne mai laifi, amma kaga a gabanta ta sai yi mata. Ya ce shi idan ya aurar da 'ya mace ba a yaji a gidansa, kowa haƙuri yake a zaman aure, ita ma ta je ta yi haƙuri. Ya ce idan ya ƙara ganin ƙafarta a gida a sunan ya ji hukuncin da zai mata, sai ta yi nadamar zuwa. A take kora ta. To bayan tafiyar ta ne ya ce, ɗana, gaskiya kai ne mai laifi, ka gyara. Ban san na goya mata baya ne saboda na ba da ƙofar yawan yin yaji. A duk lokacin da iyaye suke yawan goya wa 'ya'yansu baya a zaman aure, to sun ɗan turbar rusa zaman. Ka gyara don Allah, aure amana ce a tsakaninku. Gaskiya wannan sarkin naka shine sarki, irinsu sai an tuna surukan yanzu da son kai. Ina baka labari, madan tun da ta tafi ban kira ba, ban je ba. Ta gaji ta fara kira na da kanta, bana picking, ta yi min text bana reply. Daga ƙarshe umma na ta kira ta zayyana mata komai. Shine umma ta ce na je na maido matata. Shine yau zan je dan mahaifiyata, amma idan ta ni ne sai ta yi wata 3, amma yanzu ma na san ta horo. Ni fa matakin da nake son ɗauka kenan akan Aisha, ta yi zaman gida ta horo. Usama kenan, Aisha ba irin horon nan take buƙata ba. Ka san shi horo ma mataki mataki ne. Yanayin laifin mutum yanayin horonsa. Horon Aisha saki ne, saki kaɗai Aisha zai sa ta koma taitayinta. Amma dan ta zauna a gida ta koma, ba abin da zai canza a halayyarta. Ba wai ina son raba ka da matarka ba ne, a iya nazarin da na yi rabuwar ne mafi alheri a gare ka. Ka duba ka gani, kai fa baka jin daɗin Aisha, baka jin daɗin iyayenta. Yau da a ce wani ɓangare kana ɗan jin daɗi, zan janye ƙudurina na sai ka yi saki. Mace da ta yi yunƙurin yi ma kisa, ai a duk lokacin da ta sake samun damar za ta yi abin da ta yi niyya. Kai, Aisha ba za ta iya kashe ni ba, yanzu ma sharrin zuciya ne. To sharrin zuciyar nata ne muke so ya yi nisa da mu. To shikenan abokina, na yarda da kai. Ai ba za ka taɓa bani shawarar da ba zai amfani ni ba. Na san akwai abin da kake hango min sosai abokina. Ni dai fata na kullum Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Ka ganna nan, hukuncin da na yanke wa madan, idan ta dawo sai ta shekara bata fita ba. Idan kaga ta fita sai larura na mutuwa ko rashin lafiya. Amma aure, suna, ziyara kowanne iri ne ba za ta je ba. Haba abokina, wannan hukunci ya yi tsauri da yawa. Ai yanzu ma zaman gidan da ta yi ta hori, gaskiya ka sassauta. Ba a wa mata sassauci, idan ba ka nuna musu kai isasshe ne ba, tuwo za su ci a kanka, musamman mace idan ta ga ita ɗaya ce a gurinka. Za ta dinga yi maka abin da ran take so. Amma idan ka jero su, kowace so take ta kyautata maka, ta tarairaye ka, tafi wasu matsayi a cikin zuciyarka. Ai namiji sai ya jera mata zai san shi ɗan gata ne, amma mace ɗaya bai yi ba. Wannan dai a cewar ka ne, amma ni yadda na fahimci aure dace ne, idan ka dace da mace ɗaya sai ta fi mata huɗun. Kuma fa haka zancen naka yake abokina sosai. Akwai wata ɗabi'a da mata ba za su auri mai mata ba. A tunaninsa idan ka auri mai mata kullum kana cikin tashin hankali, kwanciyar hankali shine a ce kai ɗaya ne a wurin miji. Kuma abun ba haka yake ba. Za ka ga mace ita ɗaya tilo a wajen miji, matsaloli sun dabaibaye ta. Abokina, maganar ka abun dubawa ne ga mata. To mata, ku yi nazari game da abin da abokina Usama ya ce. Ka san meye abokina? Na zartar da hukuncin madam ba za ta fita ba sai ta shekara. Da na shaida wa abban ta ya ce na yi daidai, shi yasa nake son namiji da za a ce ya fi ƙarfin gidansa. Hakan da kai daidai ne. Za ta dinga shakkunka a nan gaba, ba za ta saba umarninka ba, kuma hakan zai sa ka zama tsayayye akan iyalanka.
Yanzu kai ka ce batun da kake sai ta shekara da gaske kake, da a tunaninka wasa nake yi. To ka rubuta ka ijiye, yau 12 ga watan 11 shekara ta 2019. Sai next year irin exactly date nan za ta fita, idan ba larurar da na lissafo maka a baya ba ne ya taso. Ko da aurenka ne ya taso, idan bata shekara ba, ba da ita za a yi ba, sai idan ta cika wa'adinta ta je ta ga amarya. Idan kuma amaryar ta zo gare ta sun gaisa, shi kenan. Kai dai shi kenan, ɗan siriki na goya maka baya ka dinga cutar da yarinya. Ba cutarwa, ina gyara mata hanyar shiga aljannar ta ne. Dama ba a san matan aure da yawo ba, zaman gida Allah ya ce su yi. Usama da Salim sun iso gidan. Yayin da Hajiya ta jiyo sallama ta amsa ta fito. Kallon bandit na fuskar Usama da ta yi, ta ji zuciyarta ta yi ras, ta yi masa lale marhaban tana cewa, "Amma Salim, yau batan hanya kai ko?" Yana so sake ya ce, "Umma, wallahi ba haka ba ne, busy ne yayi yawa." "Kai dai faɗi gaskiya, na san abokinka ne ya janyo ka ka zo." "To Umma, ayi haƙuri, zan dinga zuwa kullum har sai kin gaji da ni. Ka taɓa jin inda uwa ta gaji da ɗanta? Sai dai ɗa ya gaji da uwarsa." "Eh, haka ne Umma." Cikin rusunawa ya gaishe ta, haka shi ma Usama ya gaishe ta. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Kai kuma asdan ne kai?" Cikin sauri ya ce, "I Umma." Salim ya dube shi, "Ka faɗi gaskiya dai." Ya fara so sake ya. Hajiya ta ce, "Na fahimta tsinanniyar matarka ce ta ma haka. Salim, ba ni labari." Ai shi an shanye shi baya faɗin laifinta. Salim bai ɓoye mata komai ba, duk ya zayyane mata A to Z. Hajiya ta ce, "Aiko da idan ta yi kisa ita ma kashe ta za a yi. Duk mulkin su da kuɗin su. Allah ya dai ya kaɗaita Umma. Aiko an kashe ta, ta cuce mu." I, amma an ɗan rage raɗaɗi. Ta miƙe ta fita. Usama ya jigum ya bi ta da kallo. Ɗakin hannun ta nufa ta fito riƙe da fefa da biro a hannunta. Tana isowa ta miƙa masa, "Rubuta saki uku." Usama ya kasa karɓar fefa, idan shi cike da ƙwalla. "Ba da kai nake ba, za ka karɓa ko sai na yi fushi da kai?" Ya sa hannu ya karɓa. "Rubuta saki uku, sakin da ba a komai." Yana kuka ya ce, "Umma, ki yi haƙuri na rubuta saki ɗaya." "Saki uku a take Allah ba so yake yi ba. Na ce maka uku za ka yi, ka yi ɗaya. Ka dinga tunanin sasantawa a yi kome ko?" "Hajiya, ki yi haƙuri, ya yi ɗayan shi ma rabuwa ce ta har abada. Da yardar Allah Usama ba za su ƙara tarayya da Aisha ba. Ki yi haƙuri, saki uku lokaci guda baya daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saki." Shikenan Salim, na yarda, rubuta. Ya rubuta ya miƙa mata, ya fice daga cikin ɗakin. Ta miƙa wa Salim, "Ka kai masa, na san shi ba iya zuwa zai yi bai ba su. Jarababbiyar yarinyar ba zan taɓa yafe miki ba. Ba ɗan albarkacin ɗa da ke tsakaninmu ba sai na kai ƙararki. Amma yanzu ma ki je za ki gani." Salim ya miƙe, "To Umma, za mu wuce." "To Allah ya tsare ka, kula da abokinka don na lura baya hayyacinsa. Ko driving kar ka bar shi yayi." "To Umma, insha Allah ni zan yi." "To Allah ya muku albarka, ya tsare gabanku da bayanku. A gaishe da Salma." Za ta ji ya fice. A gaban mota ya tarar da Usama na kuka kamar yaro. Ya ce, "Ikon Allah, ko a tarihi ko a fim ko jarida ban taɓa cin karo da namijin da ya saki yana kuka ba, bare gani a zahiri sai a kanka. Ni dai na san mata ke wannan kukan ko da ita ta nemi sakin. Ka rabu da kaska, meye na kuka? Ai sai godiya ga Allah." "Ba za ka gane ba Salim, saboda bai faru a kanka ba. Ba zan auri ya wuce wasa ba. Ya wuce tunanin mai tunani. Duk da gidan aure na ya gini ne bisa tashin hankali da ɓacin rai, hakan ba zai hana ni jin ɗacin rabuwa da ita ba. Ka ce baka taɓa ganin namijin da idan ya saki matarsa yana kuka ba. Kukan zahiri ne ba sa yi, amma kukan zuci suna yi. To ka koma ta can, ni zan yi driving." Ba musu ya koma ɗayan seat, yayin da shi kuma ya zauna a wajen direba ya ja mota. Suna tafe ya ce, "Usama, ni ba na so ka sa wannan a ranka, yana iya haifar maka da wani ciwo. Haka Allah ya kaddaro maka, ka rungumi kaddara kuma ka bi ta da addu'a. Idan kana addu'a za ka samu natsuwa kuma komai zai zo maka da sauƙi." "Na gode, insha Allah zan yi haka. Kai ma sai ka sa na addu'a." "Insha Allah abokina, duk salloli biyar kai har da na fulfuli ma kana ciki." "To godiya nake, yanzu ina za mu nufa ne?" "Sai abin da ka ce Usama." "To mu nufi gidanka." "To shi kenan." Hakan suka yi, gidan Salim suka nufa. Yayin da suka iso, Salim ya fakin suka nufi falo. Salim ya dubi Usama ya ce, "Ya za a yi takardar sakin nan ya isa ga Aisha?" "Ina na sani Usama, ya kamata ka koma hayyacinka. Ko ka manta furcin Umma ne, za ta iya fushi idan ka saba umarninta. Har yanzu fa baka gama sauke umarninta ba. Ka shiga taitayinka, fushin iyaye ba abin so ba ne." "To shikenan, ba zan koma ba." "Da ka kyauta wa kanka. Ni ina ga abin da ya dace a kirawo yayanta Najib ku gana sai ka bashi. Kar direct a baiwa ita Aisha. Kaga sai su gama a tsakaninsu.
To shawarar ka ta yi, sai ka kira shi ka sanar da shi ya faɗa inda za mu haɗu da shi. Salim kama kafaɗar abokinsa ya ce, Usama, ina son tunasar da kai wasu abubuwa. Ina son hankalinka da tunaninka su kasance a gare ni. Sannan abubuwan da zan ce a gare ka ina buƙatar ka fahimce su da kunnen basira. Ina sauraron ka, abokina. Ya yi gyaran murya ya fara yi mishi bayani dalla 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 dalla. Duk bayanin ya tafi ne akan jarabawar shi da Allah ya ɗora mishi. Su Aisha an sallame ta a asibiti kuma jiki alhamdulillah, sai dai ba in ba in ba ta kula kowa, ta yi shiru jigum. Wayar Salim ce ta fara ringin da ya duba ya ga Usama ya ce, Umma, Usama ne. Kar ka kuskura ka yi bikin ya raina mana wayo ko? To ba mu ya raina muwa ba, kansa ya raina, sai ya yi nadama. Usama ya ƙara tirayen. Aisha ta buɗe baki ta ce, Umma, bar shi ya ɗaga. Hajiya da Najib suka kalli junan saboda maganar da ta yi ya ba su mamaki. Dan tun daren jiya da ta dinga sambatu da likita ya duba ta, tun daga lokacin bata kuma magana ba sai yanzu. Najib ya ɗaga wayar ya fice. Bayan sun gaisa ne ya ba shi haƙuri ya ce, na san jiya ka zo ka tarar da Aisha a wani irin yanayi. Tabbas ashe kana sane da komai, amma Usama ban yi tunanin haka a gare ka ba. Ka cutar da yarinya ba a jima da sallamar ma asibiti ba muka dawo gida. A yi haƙuri, maganar da za a tattauna kenan da kai akai, amma ta waya ba zai yiwu ba. Idan da hali abokina zai zo ya warware maka komai, ku haɗu a daidai hanyar da jiya ka zo ka ɗauki Aisha. To shi kenan, ba damuwa, idan ya iso ya yi connecting na zan zo gare sa. To yaya Najib, na gode, a ce ina yi mata ya jiki. To insha Allah za ta ji. Ya katse wayar. Bayan Najib ya koma ne ya shaida wa momin sai Usama na kansa ma ba lafiya, shi yasa bai zo ba, ya ce a yi mata ya jiki. Hajiya tsaki ta yi can ta matse masa. Aisha dai bata ce komi ba, ta ja bulo ta kwanta. Ummi ma bacci ne in ta ce ta faɗa hakan ne dai kawai, amma ba bacci a tattare da ita. Ta runtse idonta, wayar Najib ce ta yi ringin, yana duba ya fice. Bayan ya gane ya ce, ka tsumaye ni some minutes zaka gani. Ya sa wa ki mota ya ɗau hanya. Sai ga sha inda suka yi za su haɗu, ya sauko ya miƙa masa hannu suka yi gaisuwa. Najib ya ce, amma face naka na gani kamar family, but I can't remember where I know you. Ni aminin Usama ne. Yes, tare na taba ganin ku, sai da ka faɗa na tuna. Ya gyara murya ya fara magana. Ni abin da ya kawo ni shine da na baku haƙuri bisa abin da ya kasance da Aisha, amma ina so ka saurare ni kuma ka fahimci abubuwan da zan ce. Magana ce mai tsawo amma zan yi ƙoƙarin takaita su. Zan soma ne tun daga tushe don ka fahimci inda na dosa. Zan baka labarin rayuwar da Usama ya yi da kanwarka, wanda tun da yake bai taɓa furta su gare ku ba. Sai yau da ya kama dole, ba kage aka yi mata ba. Na yarda da ku, na san ba za ka faɗa min abin da ba haka ba yake ba. Ina sauraron ka. Salim bai ɓoye komai dangane da labarin ba. Bayan ya gama bashi labarin ya mika masa takardar sakin, ya karɓa ya ce, tabbas Usama ya yi haƙuri, jarumin maza ne. Ko ni ba zan iya haƙuri da juriyarsa ba, kuma ummansa abin da ta yi daidai ne. Kowace uwa ba zai wuce hakan za ta yi ba. Ba ku da laifi har a gurin Allah. Ni na san dama irin wannan rana za ta zo. Umma da Abba na daɗe ina faɗa musu turbar da suka ɗaura Aisha ba turba ba ce. Yau ba magana ta ta yi rana. Ba mai iya rayuwa da Aisha idan ba ta canza halayyarta ba. Na gode, idan ka je ka gaida Usama ka ce ana tare ba a rabu ba. Dan ya rabu da Aisha ba zan yanke zumunci da shi ba. Ko da ba jinin mu Fahad a wajen su, kuma ka ce ina masa fatan alheri a rayuwarsa. Suka yi sallama ya nufi gida. Ran sha ɓace ya shiga falo ba ko sallama. Lafiya ka ta lafiya ka dawo a wani irin yanayi? Aishan bacci take yi, ta yi bacci. To momi, ina so magana. Ta miƙe yayi gaba tana bin shi. Aisha da ma ba bacci take ba ta ce, magana me za a gana? Dole in je kunnuwa ta su ji. Ta miƙe tana tafiya sanda sanda har ta iso ɗakin da suke, ta rakuɓe don sauraron abubuwan da za su faɗa. Najib ya sanar da Momi duk abin da ya wakana a tsakanin Aisha da Usama. Daga ƙarshe mika mata takardar sakin Aisha. Ta ce, ya isa, ta nan kuma ya bullo sharrin da zai yi wa ‘yata. Baka isa ba, haba Umma, ba sharri ba ne, ke da kanki shaida ce game da halayyar Aisha, ba ta ga kimar kowa. Ta yaya za ta ga kimar mijinta da danginsa? A tunanina komai aka ci Aisha ta yi ba za ki masa ba, don kin san gabanta da bayanta. Dama irin wannan ranar nake tsoron zuwansa, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Saukar mari ya ji a kuncin shi. Dama na daɗe da sanin kai maƙiyin Aisha ne. Allah wadaran wannan dangantaka na rashin son ƴan uwarka ta jini. Kana fifita wani sama da ita, kana gazgata wani makaryacin banza. Ni zaka duba kana faɗa min mugayen zantuka. Momi, ki yi haƙuri bisa zantuka na. Kuma ki sani ina son Aisha sama da kowa a duniya. Ina ga soyayyar da nake wa Aisha ko ku ba kwa mata kwatankwacin sa. Fita na ce, ba na son ganin ka.
Karar faɗuwa suka ji, suka fita dukkaninsu a guje. Aisha suka ga zuba a ƙasa, suka yo kanta. Hajiya ta rikice, "Ummi na, ni kam wannan irin jarabtaka nake gani? Daga wannan sai wancan, da zufa aka sallame mu a asibiti. Usama, kai ne sila, ba zan taɓa barin ka ba. Allah da ɗai ya ba wa ‘yata lafiya, kaga yadda zan kaya da kai." Jini ta ga ke malala ƙasa yana fitowa ta gaban Aisha. "Wayyo Allah, ummi na, karki mutu ki bar mu, na shiga uku." Najib ya ce, "Momi, ba ihu ba ne mafita, kina ga yadda jini ke zuba a jikinta, ba hanzarta zuwa asibiti." To ta ce, amma ta rikice ta kasa taɓuka komai. Shi ya komi ya ɗaga ta ya kai a mota, ya ce, "Momi, zo mu tafi." Da kyar take ɗaga kafa har suka isa mota. Tunda ta shiga kuka take. Najib ya ce, "Momi, dan Allah ke haƙuri ki daina kuka. Addu'a ne ya kamace ki a irin wannan yanayi." Bata san ma me yake cewa ba, ta ci gaba da kukanta. Suna isa asibiti, emergency site ya nufa. Cikin gaggawa aka karɓe su aka shiga da Aisha. Suko sun yi cirko-cirko sun zuba wa sarautar Allah ido. Suna jiran su ji me za a ce game da Aisha. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.